Alhamdulillah, tasirin rediyo al'umma shine wayar da kan al'umma a cikin duhun da suke ciki domin samun haske akan al'amuran rayuwa da al'amuran addininsu da al'amuran zamantakewansu da al'amuran da zai kawo musu cigaba da al'amuran da zai kawo musu sauƙi a rayuwarsu da al'amuran da ita kanta ƙasar take ciki, hasali da al'amuran da duniya take ciki da kuma ina aka kwana, ina za a tashi. Wannan daga cikin muhimmancin sauraron rediyo. Gidan rediyo ta mun riga, ta mun wando, idan akwai kai babbar riga garama ta mun. Na gode wa Allah, duniya ta ƙara sani na albarkacin rediyo. Duniya ta ƙara fahimtar wane ne ni albarkacin rediyo. Ni ba ɗan kowa ba, ni ba komi ba, amma albarkacin rediyo duk inda ka bi a faɗin arewacin Najeriya, kai har da ƙasashen Afirka, al'umma sukan bibiye mu a social media, su nemi nambobin mu, su mana magana domin su haɗa zumunci, ko su nemi shawarin mu, ko kuma su ba mu wani aikin yi, ko kuma su nemi abin da za su ba mu shawara domin mu gyara rayuwar mu. Kaga rediyo ya zama na fitila, ya zama na haske, kuma ya zama na abun koyi. Wallahi muna alfahari da haka. Ni ba kowa ba ne, amma albarkacin rediyo duniya a Saudiya akan bugo mun waya, akwai wanda suke Egypt sukan bugo mun waya, ballantana makwabtan mu Niger, kamar Chad, kan nan kama wallahi gida ne. Wasu ka ba su shawari, wasu su baka. Kaga wannan alkhairi ne insha Allah.
Gaskiyar magana, daga cikin abubuwan da ba zan taɓa manta da su wanda na amfana da su a albarkacin rediyo ba, akwai su muhimmai kamar haka. Na farko, na san al'umman da da ban san su ba suka san ni a dalilin rediyo. Akwai manya-manyan mutane wanda da a matsayina da Allah Ubangiji ne ban isa in tunkari gurinsu ba ko fiskansu ba, amma sai albarkacin jin kafafen yada labarai na gidan rediyon Bauchi, wasu suka zamanto iyaye a gare ni. Zan iya yin kuskure akan bibiyan kafafen yada labarai, su kira ni su mun nasiha tankar mahaifina da ya haife ni. Kaga wannan riba ce. Wasu suna mazaunin abokanaye ne. Muna da ƙungiya mai ƙarfi na sauraron kafafen yada labarai, duka a dalilin albarkacin kafafen yada labaran. Misali na biyu shine dukkan wata hidima da ta same ka, in na jin daɗi ne da zo a taya ka murna, in na jaje ne da su zo su jajanta maka. To don haka gani kafafen yaɗa labarai babu abun da zan faɗa sai dai Allah Ubangiji ya sanya albarka.
Na fi yadda da labaran gidajen rediyo fiye da social media. Sabila da social media matasa za su iya zama a yi hira, a yi zance, a rubuta, a tura. So wasu kuma sukan ɗauka gaskiya ne, amma sahihancin labarai kan shine ka saurari gidajen rediyo.
Gaskiya ni rediyo ban halarci jami'a ba, kasancewan karatu na ƙarami ne, amma zan iya cewa ta ban ilimin da ko wadda ya halarci jami'a ta wani guri ina ga za mu buga da shi, amma ta wani waje. Saboda rediyo ni na yi karatun addini a ciki, na yi harkar siyasa, yanzu ma haka ina yin harkar siyasa a ciki. Rediyo ta sa yanzu ko rasuwa ko suna ko aure na gayyaci gayya, ina tara mutanen da 'yan uwana na jini ma sukan zamo kaɗan cikin jama'ar da na gayyata, saboda rediyo ne haɗa ni da mutane. Rediyo ya sa na sani fiye da yadda nake tsammani. Rediyo ta sa duk inda na je yanzu a faɗin Najeriya zan samu masauki saboda mu'amala ta da rediyo. In aka ce in lissafa guduma da rediyo ta bani, in zan wuni ba zan iya irga su ba saboda yawansu.
Kiran da zan yi, wanda ba su san me ake kira gidan rediyo ko kafafen watsa labarai ba, wuri ne wanda za ka hulɗa da su ka samu jin daɗi da ɗaukaka. Domin a yanzu abin da zan ce, ni ɗan Ladi Sakataren Kore, ina tabbatar maka jihar Bauchi kaf in dai mai sauraron rediyo ne, sai dai in baya sauraro, suna na ya je ƙunshi har so yake zo ya ganni, kuma har zuwa ake a ganni. Kaga ba abin da za mu ce ma gidajen rediyo sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri da shauran kuma duk masu sauraron mu muna musu fatan alheri.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana na musamman domin tunawa da shi rediyo ɗin. To kusan kowa ya san rediyo wani abu ne wanda ba mai rai ba. To ba an ware ne ma rediyon ba, kusan an ware wa masu sauraron rediyo ɗin ne rana na tunawa da su masu sauraron. So wannan abu ne na farin ciki wa dukkanin al'umman duniya gabaki ɗaya, da kuma tabbatar da cewa shi rediyon wani abu ne mai mahimmanci na gaske, wanda kuma tun shuɗewan zamanin gargajiya da aka kauda hanyoyin sadarwa na gargajiya, rediyo shine hanya na farko da ya fara zuwa a zamanance.
Gaskiya nakan ji farin ciki ko da ina kwance ne, za ka ga na yuf na tashi na ce an ba mu dama, an ba mu dama. Kuma kowace gidan rediyo ta ba da wannan dama, dama wannan daman da ake ba shi yake ja masu sauraro su ga sun kira, saboda za su amayar da abin da yake cikin su, za su ba da gudunmawansu wajen amfanin al'umma gabaki ɗaya.
Dama wannan yana ɗaya daga cikin abun da jarida take ɓoyewa kamar na rediyo. Sai dai a ji muryar mutum, amma wanda aka ji an ce la jinsa ya fi ganin sa, ana ganin ka, ko kuma a ce ganin ka ya fi jinka. To wannan kusan abu ne dama dan adam shi yana da irin tunanin da yake sawa a kan ransa ga kowa, perception ko kuma tunanin da yake da shi akan duk wani abu. To ta iya ganka, ai na gan shi dan gan shi dan gaye, kamar da ake ce ma mai jama'a dan gaye, shi ya wala sannan sai wani ya ga wannan ba dan gaye ba ne. To kaga ana iya samun wannan abun, kuma dama abu ne ɗabi'an dan adam wanda ya gina ransa haka.
A matsayina na mai sauraron rediyo, babban abin da ya fi bani sha'awa a koda yaushe shine shi rediyo yana isar da koken talaka. A rediyo ne zaka je ka ba da, ka faɗi damuwanka, ko kuma ka ji abin da gwamnatinka take ciki. A in an yi maka mai kyau, ta kafafen yada labarai zaka ji, ba zallan rediyo ba, amma talabijin da gidajen rediyo. Gaskiya kafafen yada labarai sun yi a rayuwa.